يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa 'yan uwa barka da zuwa wannan fili na ƙira'at, wanda a yau Dr. Gwani Yahuza Hussein ya samu halarta. Kusan mun yi shiri guda biyu ba tare da shi ba, kamar inda na ce ya yi balaguro. To a yau muna sanar da masu sauraro cewa ya samu shigowa wannan darasi. Gwani, barka da zuwa. Gwani ya je Kaduna, ya je Jos. Ina fata dai harkar tsaro ta gyaru. Yaya hanya take?
Alhamdulillah dai, mutum ka addu'a aka tafi insha Allah, kuma abubuwa dai suna ƙara sauƙi.
Na'am. To alhamdulillah, tun da ya ce ya tafi Kaduna muke ta addu'a cewa Ubangiji Allah Ubangiji ya sa ya dawo lafiya. To daga nan kuma sai na ji ya tafi Jos ya taya wani ɗan uwanmu murna na wani babban mukami da ya samu. Wannan ɗan uwa namu mutum ne wanda yake duk rayuwarsa ta kasance akan hidimar Alƙur'ani. Shine garkuwan Alƙur'ani. To wajen sai je tashi murna na wani abin farin ciki da ya same mu. To a darasin da muka yi na baya, wanda yake shine darasi na farko da muka fara ɗauko bayani akan littafin Shaɗibiya, Gwani Yahuza ya ba mu tarihin wanda ya rubuta wannan littafi, Imam Shatibi, kuma mun ɗauki gabatarwa da ya yi a cikin wannan littafi nasa, inda ya yi hamdala ga Ubangiji, ya yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya yi salati ga iyalai da sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan gabatarwar tasa mun ga mun yi bayani akan cewa bai fara da bismillah ba, ya fara da hamdala. Saboda haka mun yi bayanin fahimtar mu abin da isa Imam Shatibi ya yi haka. To sannan kuma hamdala da ta zo bayan buɗewa da da sunan Allah da kuma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da iyalinsa. To duk mun yi wannan bayani. To bayan wannan sai kuma muka shigo a fanni na biyu, wanda yake shine falalar Alƙur'ani. To bayan mun yi bayanin, muka gama bayanin falalar Alƙur'ani, to kuma zai gaya mana menene siffofin shi wannan makaranci na Alƙur'ani, wacce siffa ya kamata ya zama da ita. To sannan kuma bayan nan sai kuma ya zo ya yi mana bayanin irin daraja da ɗaukaka da wato mahaddacin Alƙur'ani zai samu. To daga nan kuma sai ya zo ya kawo mu ga bayanin Waɗannan ƙari'ai guda bakwai da rawuyansu guda biyu, waɗanda su ne suka wato kawo mana ko kuma suka naƙalo mana wannan fanni na ƙira'at daga salsalarsa ya tafi har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu yau za mu tashi a baitinmu na bakwai kenan. To a satin da ya wuce gwana Zainab Tanimu ta karanto baitoci guda 10 daga cikin Shaɗibiya, to amma ba mu samu an sa su ba. Saboda haka yau za ta maimaita mana waɗannan baitoci guda 10 waɗanda mun riga mun yi guda shida. Za mu yi guda huɗu, inda lokaci sai mu gama maganar wannan fanni da muka ce na inda za mu duba falalar da take a karatun Alƙur'ani. Gwana Zainab, bismillah.
بسم الله في النظم أولا. تبارك رحمانا رحيما وموئلا. وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعتراته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا. وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجذم الآلا. وبعد فحبل الله فينا كتابه فجاهد به حبل الإدى متحبلا.
To gwana, mun gode da wannan karatu da kika yi mana. To kamar yadda kuka ji ta karanta, baiti na bakwai shine inda mai Shaɗibiya yake cewa wa qari'uhul mardiyu qarra mithaluhu qad turjiha alaihi murihan wa mawkila. Wato misalin makarancin Alƙur'ani na gaskiya wanda yake tabbatacce kamar gawasa ce mai halaye guda biyu, mai bayar da ƙamshi kuma mai daɗin ɗanɗano a baki. To wannan ya gina wannan baitin akan hadith da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mathalul mu'minina alladhi yaqra'u alquran mathalul utrijah ta'amuha tayyibun wa rihuha tayyibun. Wato misalin mumini da yake karanta Alqur'ani kamar itacen gawasa ne, ƙamshinsa mai daɗi, ɗanɗanonsa mai daɗi. Sai kuma a bayanin kalmomin da suka zo a cikin wannan baiti. Al'utraj tana nufin gawasa, halaihi kuma yana nufin wato yanayi guda biyu da ita gawasa take da su da shi. Murihan wa mokila shine wato abin da yake da ƙamshi in an sansana shi kuma an sa shi a baki ya zama cewa yana da ɗanɗano mai daɗi. To wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana irin wato falalar da makarancin Alƙur'ani yake da shi. To baiti na gaba shine ice huwal murtada amman idza kana ummatan wa yammamahu dhillur razanati qanqala. Shi dai wannan makarancin Alƙur'ani wato shugaba ne a cikin al'umma, abin kuma a yi koyi da shi. Amma idan ya zamo mai halaye na gari, kuma inuwar nutsuwa za ta same shi, ma'ana za ta lulluɓe shi, yana zaune a wuri guda. Kamar yadda kuka san cewa dutse ko yashi abu ne da yake tattara a wuri guda, baya motsawa. Wannan baiti sai ya tuna min da wata jana'iza da aka yi a Maiduguri. Abin da ya bani sha'awa shine muna zaune muna jira, wato muna jiran Shehun Borno ya zo a yi jana'iza da kuma liman. To abin sha'awa shine Shehun Borno shi ya fara zuwa ya zauna, sai da ya zauna ya jira liman, so sannan kuma liman ya zo. A maimakon a waɗansu wurare da liman ne zai zo i zauna yana jiran sarki. Kuma da aka gama jana'izar, sai da liman ya fara tafiya, sannan Shehun Borno ya tafi. To wannan yana nuna mana cewa makarancin Alƙur'ani shine shugaba a cikin al'umma. To bari mu yi bayanin kalmomin. Amman, wannan kalma daga ya ummu aka samo ta, kuma tana nufin wato shugabanci. Ummatan, wannan kalmar ba tana nufin al'umma ko kuma ƙasa ko ƙabila ba. Manufarta ita ce mutum wanda yake da halaye na gari. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambaci Annabi Ibrahim salam da cewa shi al'umma ne, inda ya ce: "Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin", a cikin aya ta 120 ta Suratul Nahl. To abin da wannan aya take nufi shine haƙiƙa Ibrahim salam ya kasance shugaba kuma abin koyi, kuma bai kasance cikin masu tarayya tara Allah da wani ba, ma'ana baya cikin waɗanda suka yi shirka. Arrazana tana nufin nutsuwa. A Hausawa sukan ɗauki kalmomi na Larabci, wani lokacin su ba su ma'ana da take daidai da yadda take a Larabcin, ko kuma su ɗauko kalma ta Turanci su ba ta ma'anarta yadda take a harshen Turanci, kuma ma su ba ta wata ma'anar da ba ita ba ce. Arrazana ta yi kama a wurina da kalmar Hausa ta razana. To kun ga a Larabce nutsuwa take nufi, amma Bahaushe da ya ɗauke ta sai ya kusan ba ta ma'ana wadda take kishiyar abin da take nufi na asali. Kamar yanzu kuka ɗauki kalmar Turanci theatre. Theatre wuri ne da ake yin wani abu, ko na wasa ko na asibiti inda za a yi mutum aiki, sai a ce an kai shi tiyata. To Bahaushe sai ya wuce nan ma, sai ya ɗauki cewa duk abin da za a buɗe shi zai zama wato tiyata. Idan mutum ana gaya masa magana ya tafi yana gaya waɗansu, a ce kai, Ai wane ya cika tiyata. To kun ga a Turanci ba ta da wannan ma'anar, amma Bahaushe ya ɗauki wannan ma'anar ya ba wa wannan kalma. Sai kuma ƙanƙala. Wannan kalmar tana da ma'ana guda uku. Tana iya ɗaukar ma'anar dutse ko ma'auni ko kuma kambu. Na ɗaya, idan muka ɗauki ma'anar ta zama dutse ko kuma tarin yashi wanda yake a wuri guda kuma baya motsawa, to haka darajar makarancin Alƙur'ani take kasancewa. Inda ya zama yana da ɗabi'u da halaye na gari, to darajarsa kullum za ta zama cewa a ƙaruwa take yi, ba za ta girgiza ko ta ragu ba. A ma'ana tana nan daram, ba za ta motsa ba. Idan muka ɗauki ma'anar ta biyu, mu ɗauka mu ce mu ba ta ma'anar ma'auni wanda ake amfani da shi wajen auna abubuwa kamar a kasuwa, to haka darajar makarancin Alƙur'ani za ta zama. In kuka ɗauki wato muhimmancin abin da ake auna abu da shi, za ku ga cewa abu ne da yake a wuri guda, shi ma baya motsawa. To haka darajar makarancin Alƙur'ani za ta zama. Idan muka ɗauki na uku, muka ɗauke shi zama kamar kambu, wanda yake abu ne da za ku ga galibi sarakuna suna sawa a kansu. Kamar misali yanzu kun ga kwanan nan a sarauniyar Ingila, Queen Elizabeth, ta rasu ranar Alhamis kenan da ta wuce. To za ku ga a kanta akwai kambu wanda yake kambu ne na ado. To wannan kambu da sarakuna suke sawa yana ƙara musu kamar kwarjini, kuma mutane sai su dinga ganin darajarsu. Yanzu idan aka ce sarki ya zo, sai ya zo babu rawani, daga shi sai hula, sai waɗansu masu dinga tunani, anya kuwa wannan sarki ne? In kun lura yanzu, ɗaya daga cikin abubuwan da isa masarautar Kano ta shahara shine za ku ga yadda dokin ma da sarkin yake hawa, irin adon da ake masa, da kuma irin mutanen da suke tare da shi, da 'yan bindiga, da dogarawa, da 'yan sanda, da 'yan doka, gashi nan dai. To kuma da adon da yake yi da kuma wannan hular da yake sawa a kansa, to duk wannan yana ƙarawa sarki a kwarjini. To baiti na gaba shine inda mai Shaɗibiya yake cewa, wannan kuma shine baiti na 9, ya ce: huwal hurru in kana al hariya hawariya lahu bi tahrihi ila an tanabbala. Darajar makarancin Alƙur'ani ita ce shi ‘yantaccen ɗa ne, ba bawa ba, wato son zuciya baya bautar da shi idan ya cancanta ya zama ɗaɗin, idan kuma ya kasance mai yawan karatun Alƙur'ani ne, ila an tanabbala, har zuwa wato ƙarshen rayuwarsa. Kalmar huwa lamiri ne da yake komawa ga makarancin Alƙur'ani da yake huwal hurru. Alhurru shine ɗa wanda yake ba bawa ba, shine kuma mutumin da yake ba mai bauta wa son zuciyarsa ba, shine kuma ɗa wanda ya ɗauki gargaɗin da Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana a cikin Alƙur'ani kamar haka.
Allah yana cewa: i'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahun. Ku sani cewa rayuwar duniya wasa ce da sharholiya. Wannan ya zo a cikin Suratul Hadid, sura ta 57, aya ta 20. Kuma ya zama mutum ne da yake gudun son zuciyarsa. Idan ya fi son zuciyarsa da ruɗin duniya, ya zama bawansu ba ɗa ba kenan. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: a afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, a cikin Suratul Jathiya. Wato ba ni labarin wanda ya riƙe son zuciyarsa ya zama abin bautarsa. Alhariyu wato tana nufin cancanta. Hawariyan yana nufin wato nasiran. Tana nufin wanda yake bin wani, ko kuma wanda yake ɗaukar karatu a wajen wani, ko kuma aboki na gari. Kamar inda Allah ya ce, akwai inda Allah yake cewa: qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, a cikin Suratul Safi ko. To sai kuma kalmar at-harri tana nufin niyya, mutum ya ɗaura niyya ta neman gaskiya. Ila an tanabbala, har zuwa, tana nufin har zuwa ƙarshen rayuwarsa. To wannan shi ya kama baiti na 9. To bari mu ƙara baiti ɗaya, tun da gwana ta karanta mana baitoci 10 ne, mu ƙara baiti na 10, sai kuma mu dakata a nan, sai kuma Allah ya kai mu a sati mai zuwa. Baiti na 10 shine inda mai Shaɗibiya ya fara bayanin siffofin makarancin Alƙur'ani. Ya ce: wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna gana'in wahiban mutafaddila. Wato kuma littafin Allah, wato Alƙur'ani, shine mafi cancanta da yayi ceto, awthaqu shafi'in, ranar alkiyama, kuma shine mafi cikar wadata, mai bayar da katafariyar kyauta, kuma mai ɗaukaka darajar mutum. Waɗannan baitoci da muke karantawa, kamar inda na ce, mun fassara su tare da Dr. Gwani Yahuza, kuma inda ya zo da hadithi da yake dangantaka da baitin muna kawa. Saboda haka Dr. Gwani Yahuza ƙilan akwai ƙari da zai mana na bayani, ko kuma na wani hadith zai mana bayani. To bayanin kalmomi awthaqu tana nufin wanda za a dogara da shi, ko wanda za a amincewa, ko kuma wanda za a gaskata. Shafi'in tana nufin mai ceto. Wannan ɓangaren baitin yana da alaƙa da hadithin da yake cewa: iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawmal qiyamah. Musnad na Ahmad. Ku karanta Alƙur'ani domin zai zo yana mai ceton ma'abotansa ranar alƙiyama. Wahiban mutafaddila, waɗannan kalmomi suna magana ne akan Alƙur'ani. Wahiban tana nufin mai bayar da katafaren lada, saboda idan ka karanta harafi guda ɗaya sai a baka lada 10.
Kamar yadda ya zo a cikin Ƙur'ani da hadithi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: man ja'a bil hasanati falahu ashrun amsaluha, a ƙira'ar Yaqub kenan. Ragowar kuma makaranta su ce: man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da aiki kyakkyawa yana da kwatankwacin ladan aikin har sau 10. Haka kuma ya zo a hadithi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Wannan Sunanul Tirmizi. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah, to yana da lada 10, kuma kowane kyakkyawan aiki yana da kwatankwacin ladansa sau 10. Ba zan ce alif lam mim harafi ɗaya ba ne, sai dai in ce alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. To a nan ma'ana in ka ce alif lam mim, kana da lada 30. Wanda wato ya yi sauka Alƙur'ani a wanda yake da ayoyi 6326, to harafi nawa ne a cikin aya? Wannan ka ninka sau 10, saboda haka yana da lada 60,326. To kuma wannan aya fa kenan. To ina kuma ga harafi wanda ya kai 332,000 da 'yan kai. Mutafaddila tana nufin samun ɗaukaka ko daraja ko girma. To wannan shine bayanin baitoci. Mun tsaya a baiti na 10, muna cikin babin da ya fara mana magana akan siffofin makarancin Alƙur'ani. To yanzu zan mai da mu ga Dr. Gwani Yahuza inda ƙarin bayani akan baitocin nan tun daga na farko da muka yi, ko da ke wancan ya yi bayani, zuwa nan. Sannan kuma duk da haka za mu ci gaba da bayani akan farsh. Gwana Zainab, bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرسيها إن ربي لغفور رحيم.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Satin da ya wuce ya kamata mu bayani akan idh lilladhina ahsanul husna wa ziyada, to amma lokaci ya ƙure mana. To yau gwani zai haɗa waɗannan izifai guda biyu ya mana bayanin farshi ɗin da izo a cikinsu, saboda lokaci yana ja, ƙila abubuwan da suke na usul dai ba wani sabo muka samu ba, mai yiwuwa za mu rage a yawan bayani. Ya kamata a ce yanzu tunda mun zo har izu na 20 da wato biyu, ya kamata a ce mutane sun saba da usul ɗin ƙira'ar Hamza. Dr. Gwani Yahuza, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka Dr. Gwani Faruk Umar da alheri a bisa wannan jawabi da wannan karantarwa mai albarka da ɗaukan nauyin yin wannan karatu da watsa shi, da waɗanda abokan aiki su Malam Mustapha, su ma Allah ya saka musu da alheri. Da Malam Nawal. To masu saurare da bibiyar mu, barkanku da wannan yammaci. A yau insha Allahu zan yi bayani ne akan abin da ya shafi farsh na izin lilladhina ahsanul husna da ya gabata bimi ba, sannan da kuma izin wa ma min dabbatin fil ard. Za mu takaita bayani ne kaɗai akan bambanci tsakanin riwayatu Hafsin an Asim da kuma ƙira'a ta Hamza, musamman riwayatu Khalaf an Hamza. A waje na farko insha Allahu zai zama a cikin su izin lilladhina ahsanul husna wa ziyada, shine inda Allah ta'ala yake cewa hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq. A inda Imamu Shatibi yake cewa wa fi ba'i tablu atta'u sha'a tanazzala, ma'ana cewa ba'un ɗin nan ta cikin kalman tablu kullu nafsin, to ana mai da ita a canja ta ta koma atta'u, ta koma ta, sai ya koma tatlu. Wanda yake karantawa shine Imamu Hamza da Imamu Kisa'i. Kaga a nan Hafsu shi yana karantawa tablu, Imamu Hamza yana karantawa tatlu. Zai zama an ce tablu ya zama irin daga bala ya bulu, kaman ana jarraban mutum kenan, kaman inda za a jarrabi bawa shine zai zama na jarrabawa. Da shi ne kuma muke cewa bala'i, saboda abu ne dai na jarrabawa. An ce tatlu kuma zai zama ƙira'a ne, karantawa, ma'ana kowa zai karanta littafin aikinsa da fayil ɗin shi na aiki a wannan rana ta alkiyama. Sannan waje na biyu shine gurin da Allah ta'ala yake cewa amman la yahdi illa an yuhda. Ya farkon ayan yake? A haƙo an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda. Shine Imamu Shatibi yake cewa wa ya la yahdi sir safiyan wa hahunal wa akhfa banu hamdin wa khuffifa shulshula. To a nan dai a taƙaice abin da yake tsakanin Hafsu da Hamza shine Hafsu yana karantawa da fataha da kuma yi wa ita wannan ya'un ɗin kasara, sai ya ce amman la yahdi illa an yuhda. A inda shi kuma Hamza da ɗan uwan shi Kisa'i suna karantawa da fataha ta ya'un da kuma ya sukun na shi wannan ha'un ɗin, Sannan dalun ɗin kuma za su karanta shi babu shadda, sai zama amman la yahdi illa ayyuhde. Haka shi wato Imam Hamza ko Khalaf an Hamza yake karantawa. A waje na uku akwai kalman walakinnan nasa anfusahum yazlimun, inda shi ma aka samu bambanci tsakanin Imamu Hamza da kuma Imam Hafs. Imamu Shatibi yana cewa walakin khafifun warfa'in nasa anhuma. Yace walakin khafifun, kalman walakin nan nasa ka karanta ta da takfif, ma'ana kada ka yi wa nu ara ɗin nan shadda, sai ya zama walakin. So in ka yi haka kuma sai ya zama kalman annasa za ta koma tana da rufu'a, sai ya zama walakinin nasu anfusahum yazlimun. Shi kuma Hamza yana karanta walakinnan nasa, yau ita wannan lakinna shadda, nu'ara din ya mata shadda, sannan nasa kuma da kasance ita kuma tana da me? Tana da fataha. Wannan shi ma dai taujihin sa, an ce walakinna zai zama kamar ainihin wato lakinna tana daga cikin min akhawati inna wa akhawatiha kenan, cewa wanda idan sun haɗu da mubtada, sunan da ya biyo bayansu suna mai da shi ya zama yana da fataha. Idan kuma mun ce walakin, tunda mun mai da ita bata cikin wannan, sosai ya zama cewa sunan da yake ya zo bayanta zai zama yana nan a mubtada, shi kuma mubtada mun sani dama marfu'i ne. Mun yi ta irin wannan bayanan kamar a irin su walakin albirra man amana billahi a cikin surat, da kuma walakin shayatina da walakin shayatina kafaru. To ire-iren shi ne na ɓangaren abin da ya shafi dai taujihi din. Waje na huɗu shine inda Allah madaukin sarki yake cewa wala asghara min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Shi ma akwai bambanci tsakanin riwayan Hafsu da kuma kira'a ta Imamu Hamza. Imamu Shatibi yana cewa wa asghara farfa'ahu wa akbara faisala, ma'ana cewa wala asgharu min zalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Hamza yana karantawa da rufu'a, ya ce wala asgharu min zalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Amma wanda ya zo a cikin wannan sura din, tunda iri biyu ne, akwai na wannan suran, akwai na sura, ina ga ko Suratu Saba ne. Su na Suratu Saba sun yi ittifaki dukkan su. Wannan kuma a nan ne aka samu saɓani. Shi dai Hamza yana karanta da rufu'a ta asgaru da rufu'a kuma ta akbaru. Hafsu kuma yana karantawa dukkan su da me? Yana karantawa da fataha, ya ce wala asgara min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Anan ok, shi ma yana yin rufu'a. Na sai waje na biyar shine inda Allah maɗaukin sarki yake cewa hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Amma magana nan tana nan akan kalman annahu, qala amantu annahu din, ita wannan wadda ake kira a nahawu hamzatu inna. Hamzatu inna tana da luga guda biyu, ko dai ta zama tana da fataha a ce inna, ko kuma ta ai mata kisra, ko ai mata kisra a ce inna, ko ai mata fataha a ce anna. To anan Hamza da ɗan uwan shi ma Kisa'i suna karanta qala amantu annahu, suna karanta da kisra su ce qala amantu innahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il. A inda riwayatu Hafsu ko kuma sauran ma dukkan su wanda ba Hamza da Kisa'i ba, su kuma suna karantawa da fataha su ce qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Shi ma haka dai taujihin dai an san maganganun malaman nawa akan maqulul qaul, shin zai zama cewa ya zama an bashi hukuncin maf'ulun bihi ne ko kuma ba a matsayi na mahalli na maf'ulun bihi ba, sai ya zama mahalli ne na ibtada, sai a yi mashi kisra. To wannan shi ma abu ne da muka riga muka sani. Imamu Shatibi yana cewa wa fi anna huksir shafiyan, kaga ya nuna shafiyan Hamza da Kisa'i su ne suke cewa qala amantu innahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai waje na ƙarshe a cikin wannan sura shine waje na shida kenan, inda aka samu bambanci tsakanin riwaya ta Hafs da kuma ƙira'a ta Imamu Hamza, shine kalman kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin. To ba na farko banda na farko, thumma Arsalna rusulana summa arsalna, ba dai na farkon ba, na farkon ya yake ne? Thumma nunji rusulana, thumma nunji rusulana wallazina amanu. To banda ba wannan, shi nunji rusulana wannan dukkansu suna karanta a iri ɗaya, amma kazalika haqqan alaina nunji, nunji din na biyu shine aka samu bambanci tsakanin Imamu Hamza da kuma Imamu Hafs. To Imamul Kisa'i da shi da Hafsu suna karantawa nunjil mu'minin, sai su karanta wannan nunun din su mata ta zama an ɗaure ta, an mata ikfa'i, sannan kuma babu shadda akan jimun, nunjil mu'minin haka suke karantawa, a inda Hafsu da sauran su kuma suke karantawa nunajjil mu'minin, nunajji al-mu'minin. Shine Imamu Shatibi yake cewa nunji ridan ala wa dhaka huwa thani, shi yasa ya ce wa dhaka huwa thani, cewa na biyu ake magana shi wannan fi'ili din, ba wai na farko ba, saboda fi'ili na farko thumma nunajji rusulana dukkan su sun yi ittifaki a karanta shi da irin kira'ar da Imamu Hamza da 'yan uwansa suke karantawa. To wannan abin da ya shafi izin lilladina ahsanul husna kenan. Amma izin wa ma min dabbatin fil ard, kalma ta farko take da bambanci tsakanin ƙira'ar Hamza da riwaya ta Hafsu, shine inda Allah ta'ala yake cewa min kulli zawjaini ithnaini wa ahlak, ko min kullin zawjaini ithnaini wa ahlak. Hafsu shi kadai yakan karantawa da wannan irin wannan wajen da ya zo a nan wannan sura ɗin ta Suratu Hud, da kuma inda ya zo a cikin Suratu Al-Mu'minun. So shi Hamza yana karantawa da tanwini a wajen kalman kul ɗin, sai ya ce min kullin zawjaini ithnaini wa ahlak, a inda shi kuma Imamu Hamza da sauransu suke karantawa cewa ba tare da tanwini ba, amma da kisra guda ɗaya kawai, sai ya zama cewa idafa ce a zuwa wancan, sai su karanta min kulli zawjaini ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man aman. Za mu ga kalman zawjaini an yi tanwini ko ba a yi tanwini ba, tana nan dai tana da wannan kisra ɗin guda ɗaya ita zawjaini. Amma wajen ɓangaren irabi, idan ka karanta da tanwini, zawjaini tana maf'ulun bihi ne, za ta zama mansuba biliya. Amma idan ka yi idafa zai zama cewa majrura ce bil idafa, ita ma wa alamar jarrihi aliya. Saboda me? Saboda annahu muthanna, kamar yadda muka sani a irabin shi muthanna a nahau. Sannan waje na biyu shine kalman ya bunayyar kab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ya bunayyar kab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Hafsu duk inda ya samu kalman ya bunayya alqur'ani, duk inda ya bunayya take a alqur'ani, Hafsu haka yake karanta ta, yayi mata shadda, yayi mata fataha, ya ce ya bunayya. So ita kuma kalman wannan mun gane kenan a farko, Hafsu ko ina fataha, Imamu Hamza shi kuma ko ina kisra, zai ce ya bunayyi. Wannan a taƙaice kenan. Kuma kalman ya bunayya sa zo a cikin Alkur'ani har waje shida. Waje na farko shine nan a Suratu Hud, ya bunayyar kab ma'ana, da kuma waje na biyu a Yusuf, ya bunayya la taqsus ru'yak. Waje na uku da na huɗu da na biyar duka a Suratu Luqman, ya bunayya la tushrik billah, ya bunayya innaha in taku mithqala habba, ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf. Sai waje na shida, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka, a cikin Suratu As-Saffati ko Suratu Al-Yaqtin. To wannan dai shine a taƙaice. Hafsu yana yin fataha, Imamu Hamza yana yin kisra. To sai waje na uku, wanda kuma kusan shine waje na ƙarshe kenan a wannan izin wa min dabbatin fil ard, bambanci tsakanin riwaya ta Hafsu da kuma kira'a ta Hamza, shine inda Imamu Shatibi yake cewa huna qala silmun kasruhu wa sukunuhu wa qasrun wa fawqa turi sha'a tanazzula. Cewa a wannan gurin a nan cikin Suratu Hud akwai kalman qalu salama, haka wa fawqa turi a cikin Suratu Dhariyat ma Akwai ƙalu salama. To duka gurare biyun Imamu Hamza da shi da Kisa'i idan sun zo, maimakon su ce ƙalu salama suna cewa silmun, sai su ce ƙalu silmun ƙala salam, ƙalu silmun ƙala salam. To shi yasa ya ce maka kasruhu na ayu, za a yi wa sinin ɗin kisra, sannan za a yi wa lamun ɗauri shine wasu kunu, sannan za a yi mai kasrun wannan sala ɗin, alif ɗin wannan shi ma za a yi kasrinsa, a ɗauke shi a cire shi. To haka suke karantawa. A inda shi kuma Imam Hafs yake karantawa a duka guraren nan guda biyu, maimakon silmin yake karantawa salama, sai ya ce ƙalu salaman ƙala salam. To wannan shine a taƙaice insha Allahu abun da ya sawwaka akan abin da ya shafi farsh na waɗannan izuzzufuka guda biyu. Kasancewar lokaci ya tafi, za mu yi jinkiri insha Allahu akan maganganun hadisan da suka zo akan falala ta ƙarin Alkur'ani, kamar yadda Dr. Goni Faruku ya fara yanzu. Insha Allahu a sati na gaba sai mu bayanin waɗanda suka fitar da kuma hukuncin muhaddisun ko malaman hadisi a kansu. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah Gwani, mun gode ƙwarai da gaske da wannan bayani da kai mana. Kuma daga yadda na ga Dr. Gwani Yahuza ya yi yau, mai yiwa sati mai zuwa sai mu ɗauki farsh na izifai guda biyu idan ya ga ba su da yawa, domin in muka yi haka ya zama cikin ƙila maimakon muna ɗaukan izu ɗaya ɗaya, yanzu mu ce muna da kusan sati 40 mu gama. To a cikin ƙila sati 20, wanda yake wata 5, sai zama mun gama bayanin farshi ɗin. Za mu ci gaba da yin haka ne saboda mun riga mun ɗauko, amma yanzu yayin da za mu zo mu shiga mu gama da usul na Shaɗibiya, mu shiga kuma cikin farshi ɗin, to ba ma na Hamza da Hafs ba, duk gaba ɗayan ƙurra'u ɗin guda bakwai da rawuyansu za mu ga akan kowane wuri inda suka bambanta. Muna maka godiya Dr. Gwani Yahuza da kuma 'yar uwanmu Gwana Zainab Tanimu da kuma Mustapha da Nawal wanda suke ta jigilar haɗa wannan abu da kawo muku. Kuma wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.